Farko yana cewa Allah ya ƙara malam lafiya, idan na samu raka'a ɗaya tare da liman sallar isha'i ko la'asar, ya zan cika sauran raka'o'in? Asirce zan yi ko kuma ya zan yi?
To, hadisi Annabi sallallahu Alaihi wasallam ya karantar da idan ka samu raka'a ɗaya a cikin sallah, wannan raka'ar ita ce raka'ar ƙarshe ta liman ko? To, kai kuma ita ce raka'ar farko taka. Za ka tashi ka kawo raka'a guda kana mai karanta Fatiha da sura bayyane, sa'an nan sai ka zauna ka yi zaman tafiya na farko. Sai ka miƙe ka kawo raka'a wadda Fatiha kurum ake yi a sirce. Idan ka gama wannan raka'ar sai ka ɗora raka'a ta huɗu, ita ma Fatiha a sirce. Kamar yadda ka san kana yin biyu na ƙarshe haka za ka yi. An fahimci wannan domin Annabi ya ce fa'atinmu, abin da kuka rasa to ku cika. Ko da yake wani hadisi ya ce faƙadu, kamar ya ce ku ranka ko? To wancan ya ce ku cika, wannan ya ce ku ranka, kun ga akwai ta'arudi. Sai malamai suka ce, ai, faƙadu ɗin na alƙaza yana da ma'anoni fiye da ɗaya. Kalmar alƙaza tana da ma'anoni sama ga ɗaya. Daga cikin ma'anoninta akwai cikawa, akwai al'itimam. Domin ko a suratul Juma'a, Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa'iza ƙudiyatis salatu ko? Idan aka ranka sallah ko kuma idan aka cika sallah, kun ga cikawa ne, sallar Juma'a an gama sallar an cika ta ba an ranka ta ba. Don haka ashe faƙadu da yake cikin waccan ruwayar duk yana nufin a cika. Sai Imamu Malik ya baiwa waɗannan hadisan wata ma'ana ta daban. Ya ce, za a yi itimami ta wani ɓangare, sa'an nan za a yi ƙaza'i ta wani ɓangare. Sai ya ce, dukkanin aikin da za ka aikata itimami za ka yi, dukkanin zancen da za ka faɗa kuma ƙaza'i za ka yi. Misali, ka samu raka'a ɗaya a cikin sallar magariba, wadda limami ya asirta ko? Ya sallame ka miƙe. To sai Imamu Malik ya ce, in kan miƙe za ka karanta Fatiha da sura bayyane a matsayin raka'a ka ta biyu. An fahimci wannan? Sai ka zauna zaman tafiyar farko. Idan ka miƙe, ya ce to ai can ka rasa Fatiha da sura ko? Ga raka'ar ka ta farko da ita ce raka'ar ƙarshe ga liman, ya ce sai ka karanta Fatiha da sura. Bi ma'ana ka ranka waccan Fatiha da sura ta raka'ar farko, amma gurin aiki kuma sai ka aikata aikin da ya kamata wanda ke cikin raka'a ta uku yake aikatawa, sai ka zauna ka yi tahiya ka sallame. Wannan yana littafin Almudawwanatul Kubra. Sai dai mafi kyawo kuma mafi sauƙi, abin da duk ka samu tare da liman ka ɗauke shi shine farkon sallarka. Sa'annan abin da za ka kawo ka ɗauke shi shine ƙarshe, kuma ka aikata shi yadda ake aikata ƙarshe. Wanda ya samu sha'i raka'a biyu na ƙarshe liman ya asirce ko? Biyu na ƙarshe liman yana asirta karatu a ciki. To idan ya miƙe ba cewa zai yi ya karanta Fatiha da sura ba, a'a zai ɗauki kanshi a matsayin mai karatu ko mai yin sallah wanda ya kai raka'a ta uku da kuma raka'a ta huɗu, kun ga zai yi asirce, sai sallar gabaki ɗaya kenan ta kasance mishi asirce. Sai wani ya ce to ai kuma bai cika karatu ba, ya an kai bai samu sura ba? To sai a baka amsa, akwai mutumin da zai isko an yi ruku'i a cikin sallah, ya shiga ya yi ruku'i, a ɗaukako daga ruku'i ya bi liman, ya samu wannan raka'an amma bai samu Fatiha ba ko bai samu sura ba. Don haka wannan bai da wata matsala, Allah Maɗaukakin sarki shine mafi sani.
Na'am. Mai tambaya ta biyu yana cewa malam da Allah tambaya nake kan hadisin da ka karanta satin da ya gabata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana namiji ya wanka da ragin mace ko akasi. To na tambayi wani malami ya ce bai inganta ba, ya abin yake?
To, hadisi ne babu shakka wanda yake ingantacce, duk da yake wasu daga cikin malamai sun yi ƙoƙarin raunana shi. Daga ciki akwai Imamul Baihaqi, sa'annan akwai Ibnu Hazmin al-Andalusi, wanda wannan hadisin ya samu wata matsala ne. Sahabin da ya ruwaito shi aka yi ibhamin shi, aka ce an rajulin minas sahaba, daga wani mutum daga cikin sahabbai, ba a ambaci sunan shi ba, wanda ya sa Imamul Baihaqi ya ce wannan hadisin yana daidai da hadisi mursali, shi ko mursali dangi ne daga cikin da'ifan hadisai. Sai dai an mayar mishi da bayani cewa ibhamin sahabi bai cutarwa. Dama ana so a san sunan marwaici ne domin a yi bincike kan shi, na kirki ne ko ba na kirki ba ne. To su sahabbai babu buƙatar bincike a kansu, saboda me? Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya yarda da su, radiyallahu anhum, as-sahabatu kulluhum udulun indal muhaddisina. Don haka wannan jarhin nashi bai yi ba. Ibn Hazmin shi kuma ya ce cikin isnadin akwai wani malami wanda ba a karɓar ruwayar shi, wanda ake kira Dawud bin Abdullahi al-Audi, wanda babu shakka Al-Hafiz Ahmad bin Ali ibn Hajarin al-Asqalani a littafin shi na Takaribu Tahzib ya tabbatar da cewa siƙa ne, ko malamai daban-daban sun wasaƙa shi. Bisa ga haka hadisin ingantacce ne babu ko shakka. Sai dai hanin da manzon Allah ya yi a ciki hani ne na karhanci. Aikatawa da ya yi a cikin wani hadisi aikatawa ce mai nuna cewa ba haramun ba ne. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.
Mai wannan tambaya na cewa, malam, menene hukuncin sa hannu cikin baki lokacin da mutum yake kuskure bakinsa idan yana alwala?
Babu shakka ba a samu Annabi sallallahu alaihi wasallam na aikata haka ba. Akwai malaman da suke ganin haka ɗin, kamar Sayyidu Sabiq, babu shakka a littafin shi na ainihin a fiqhus sunna ya tabbatar da cewa ana aikata haka. Ya kafa hujja da wani hadisi wanda Imamu Tabarani ya zo da shi a cikin littafin shi na Mu'jamul Awsat, yana mai cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi horo da haka. Sai dai malamai sun tabbatar da cewa wannan hadisi ne da'ifi, saboda ɗaya daga cikin marwaitan shi da'ifi ne. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.
Sai tambaya ta gaba yana cewa, malam, menene hukuncin maimaita jam'i cikin masallaci?
To wannan tambaya ce da aka saba yi. Wasu malamai suna ganin in an yi jam'i cikin masallaci wanda ke da limami ratibi to yayi, babu matsala. Wasu kuma suna ganin haramun ne. Wasu kuma suna ganin makaruhi ne. Abin da ya jawo wannan bambancin ra'ayi shine, na farko, hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata rana ya zo masallaci cikin ƙurarren lokaci, sai ya ga har an kammala sallah, makin ya ja wasu su yi jam'i a cikin masallacin, sai ya yi gidan shi ya bayar da sallah ga matan shi ko kuma ga iyalin shi. Na biyu, abinda Alhafiz Abubakar ibn Abi Shayba ya ruwaito, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasance in jam'i ya kucce musu to suna yin sallolinsu daban-daban, ba su sake haɗa wani jam'i. Kan haka malaman da ke ganin haramci suka ce da aikin kirki ne da mun gade shi ga sahabban Annabi, domin sun fi mu son lada kuma sun fi mu sanin addini. Ɓangaren malamai suka ce a'a, ai Abu Dawud ya rawaito hadisi, wani dattijo ya shigo masallaci sai ya tarar da an gama sallah, jikin shi na kaɗi yana jin tsoro. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗai daga cikinku ya je ya bashi sallah, bi ma'ana sai su yi jam'i tare.
To malaman da ke ganin halacci sun kafa hujja da wannan, sai dai kuma waɗanda ke ganin haramci sun ce wannan ba hujja ba ce, domin bai halatta wanda bai yi sallah cikin masallacin ba ya haɗa wani jam'i tare da ire-ire ne, amma yana halatta idan ya kasance mutumin da ke haɗa jam'in ɗaya ne daga cikin waɗanda suka yi sallah a cikin masallacin, to ya halatta a bishi, sai a bishi shi yana a matsayin mai nafila, su kuma suna a matsayin masu sallar farilla. Sa'an nan in ma ba su aikata jam'in ba suka yi ɗai-ɗai-ɗai, in uzurin da ya hana musu samun jam'i uzuri ne da shari'a ta yadda da shi, to babu shakka sallar da suke yi ɗai-ɗai-ɗai tana a matsayin sallar jam'i, ba sai sun wahal da kansu ba. Allah maɗaukin sarki shine mafi sani.
To, sai tambaya ta gaba kuma da ita za mu tsaya har wani sati. Malam, ko mutum na iya shafar kansa cikin alwala fiye da sau ɗaya?
Babu shakka akwai hadisin Usman bin Affan wanda Imamu Abu Dawud ya zo da shi a littafin shi na Sunan, cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin wata alwala da ya yi ya shafi kanshi har sau uku. Bisa ga wannan yake tabbatuwa ana iya shafar kai fiye da sau ɗaya, sai dai ko ba za a wuce sau uku ba, kamar yadda yake dukkanin gaban alwala ba wanda yake halatta a wanke sama ga sau uku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani, ya ce duk wanda ya aikata haka to ya yi ta'addi, ya tsallake iyakar da aka sanya mishi. Yana ma a cikin Sunanul Mujtaba wanda muke karatu a yanzu, da yadda Allah nan gaba kaɗan za mu zo kan hadisin. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.